Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 31.
A bakin ƙofa na zauna kamar wata zarariya, na fasa kukan da ya saka mama ta fito daga falo kamar za ta hantsila da Sharifa a hannunta, ta shiga tambaya ta me ya faru. Mutuwa Hajjan tai? Ta faɗi tana kallo na, sai na girgiza kai ina turza kafata kamar wata ƙaramar yarinya. Na sake gyara zamana ina ci gaba da kuka. Sai ta buga min tsawa. Ke ba na son iskanci Halima. Haka kawai zaki zo ki faɗar min da gaba? Na tambaye ki menene kuma kin ki faɗa. To ki tashi ki fita tun ban rufe ki da duka ba. Ganin ta ajiye Sharifa na san za ta iya dukan na kamar yadda ta faɗa. Hakan ya sa na miƙe na shige falon da sauri ina ci gaba da kuka. Bata sake bi ta kaina ba, sai da na yi mai isa ta kafin na kama hanyar gida ba tare da na yi wa mama sallama ko na ɗauki Sharifa ba na tafi. Ina ƙoƙarin buɗe gida na ji muryar maman Yusuf tana kira na. Na waiga, ganin ta nufo ne yasa na tura ƙofar na shige, ita ma ta biyo bayana. Kin dawo kenan, ta faɗi tana kallo na ba tare da mun haɗa ido ba. Dan ba na son ta fara tuhuma ta me ya same ni. Na ba ta amsa da eh, na dawo. Ai har zan shigo ɗazun sai kuma na ga kina da baƙi. Sai kawai na wuce. Dama can gidan Hajiya Zainab zan ce miki ko za mu leƙa. Ta gamu da tsautsayi ta karye a hannu. Ta sake faɗa. Sai na yi jim dalilin ciwo da ta yi wai ɗazu ta ga na yi baƙi. Zuwa ta gani, ko in ce su waye suka zo gidan. Tunda ni dai na san kafin na fita babu wanda ya zo min. Amma saboda bana son dogon surutu sai kawai na ce mata Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Ni ma surukata ce bata da lafiya tana Aminu Kano a kwance. Jajantawa ta yi haɗi da yi wa Hajjan fatan samun sauƙi kafin ta ce za ta yi wasu Amina magana idan za su samu dama ko zuwa gobe ne sai su leƙa. A raina Allah Allah nake kawai ta wuce, shi yasa ma ban bari mun shiga falo ba. Ganin bayan da niyya bata gurin zama ya saka ta min sallama akan idan za su samu zuwa dubiyar gobe za ta kira ni, na ce mata to. Na riƙa kallon tarkacen da na tara a cikin falo na, daga kan kofuna da aka sha lemo da robobi har zuwa disposable packs wanda ke ɗauke da sauran abinci, ga kaza da aka yi wa cin wulaƙanci. Duk an yi min kace-kace da gurin da na gyara tsaf na saka turare kafin na fita daga gida. Ko ba a faɗa min ba na san Bilal ne. Wani abu ya taso daga ƙasan zuciyata ya tokare min maƙogaro. Kenan nan ya kawo su ya buɗe musu ɗaki na suka shiga ba tare da izini na ba. A hankali na riƙa taka saboda yadda nake jin kamar zan faɗi saboda ƙuncin da ya mamaye min zuciya. Ɗaki na wuce na sami gefen gado na zauna, lokaci ɗaya hawaye masu tsananin zafi suka ɓalle min. Ban san adadin lokacin da na ɗauka zaune ba, sai da na jiyo ana kiran sallar magariba, lokacin kuma na ji bugun ƙofa kamar za a ɓalla ta. Dan daga ƙofar falo na fara jiyo ihun kukan Sharifa. Na ƙarasa da sauri na buɗe, na ci karo da ma'azan fuskar nan kamar zai yi aman wuta. Yana gani na ya buɗe ya dire ta a ƙasa, ya juya ba tare da ya ce min komai ba. Haka na ja su muka shige cikin gidan. Al'amin na gaya min wai sun daɗe a tsaye suna ta bugu, amma ba a buɗe ba. Mami, me aka yi miki kike kuka? Ko ba ki da lafiya? Ya faɗa yana kallo na. Don guri na sake nema na zauna ina shayar da Sharifa ina hawaye. Maganarsa ta sa na shiga goge fuskata. Can ƙasan zuciyata wani ɓangare yana tunasar da ni cewa kuka ba zai miki maganin damuwarki ba Halima. Sai ƙarfe 11 da mintuna Bilal ya dawo gida. Yana zaune a falon don ban ko ɗaga tsinke daga abin da na dawo na tarar ba. Na ji motsin buɗe ƙofa. Ban motsa ba sai da na ji an cire kwaɗon da ke jikin gate ana ƙoƙarin zuge shi. Kafin na miƙe a tsorace, saboda tun da aka ƙwace mashin ɗin Bilal ba a buɗe gate ɗin ba. Amma da na hango shi ta windo sai hankali na ya kwanta, na koma na zauna. Gunjin mota da na ji ana ƙoƙarin shiga da ita gidan ne ya saka na sake miƙewa da sauri, na tafi bakin ƙofa. Yana tsaye har ya gama daidaita fakin ya fita ya kulle gate ɗin, ya sake koma cikin motar. Motar da suka tafi daga asibitin a ciki ce ɗazu. Sai da ya kwashe kusan minti 5 a ciki kafin ya fito waya kara a kunnensa, ya wuce ɓangarensa ba tare da ya nuna ko da alamar ya ga tsayuwata ba. Dole na san cewa kuma ya gani, don ƙofa a buɗe take. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, haka na koma na zauna ƙwaƙwalwata da zuciyata cunkushe. Har na rasa wani tunani ma ya kamata na yi a lokacin. Yana nan zaune ya sake fitowa. Yana jiyo takonsa a kan baranda na saurin kwanciya haɗe da lumshe idanuwana kamar mai bacci. Har raina na ji tsakin da ya ja, bayan da ya shigo falon ya tsaya a kaina, kafin ya shiga jijjiga ƙafata yana kiran sunana.
Na tashi na zauna ina kare idona kamar daga baccin gaske na farka. Da ido ya nuna min tsakiyar falon kafin ya ce, menene haka? Amma dai kin san na tsani kwana da datti a cikin gida ko? Na bi gurin da kallo ni ma kafin cikin zafin da ban taɓa sanin ina da shi ba na ce, to me hana ka faɗa waɗanda suka ɓata gurin su gyara? Ko kuwa haka suka zo suka tarar da shi?
Ga mamaki na sai na ga yayi murmushin da ke narkar da zuciyata a duk sanda na yi katarin yin arba da shi. Kafin ya zauna gefe na, har da ɗora kafafunsa akan cinyata. Cikin murya mai cike da annashuwa ce, kuma kin san sai da ta ce in bari ta gyara, amma na hana. Ji ne kamar ya daɓa min wuƙa a ƙahon zuci. Na janye ƙafafuna daga jikinsa haɗi da gyara zamana ina kallonsa. So biyu ina buɗe baki, amma sautin muryata ya ƙi bani haɗin kai gurin furta kalaman da ke kan harshe na. Sai kawai na fashe da kuka. Abin da ya sake karya min da zuciya, yadda ya miƙe kamar bai ga hawayen da nake yi ba, ya wuce kicin ya ɗauko tsintsiya da dustbin ya shiga tattare gurin. Sai da ya share tas ya gyara gurin, sannan ya dawo kusa da ni ya zauna haɗi da jana jikinsa. Duk yadda na so na ƙwaci kaina ya ƙi bani dama. Ban taɓa jin na tsani tarayya da Bilal ba irin na wannan daren. Na yi kuka kamar raina zai fita, shi ko a jikinsa. Daga ƙarshe da ya ga zan ɓata masa lokaci ma ƙarfi ya saka min, ya yi yadda ya ga dama da ni kafin ya tsallake ya bar ni a nan falon ya koma ɓangarensa. Sai idanuwana suka daina karuwa suka fara min raɗaɗi kamar na yi kwalli da yaji. Kafin na haƙure wa kaina kukan na tashi na gyara jikina. Ranar yadda na ga rana haka na ga dare. Yana zaune inda na idar da sallah asuba ya shigo falon. Kan kujera ya zauna yana danna wayar da ke hannunsa. Sai na yi masa kallo ɗaya na mai da kaina ƙasa ba tare da na ce masa komai ba. Kusan minti 5 kafin ya ce, ga kaya can a kicin, ki haɗa abin kari na mutum uku. Ƙarfe 8 zan fita da shi. Ba sai kin yi wanda za a kai asibiti ba. Ya yi magana cikin sigar bayar da umarni. Sai na ɗaga kai na kalle shi. So nake na ce ba zan yi ba, amma kamar wadda aka ɗinke wa baki na kasa furta hakan. Kusan minti 10 bayan fitarsa ya sake dawowa, har lokacin kuma ina zaune a inda ya banni. A gabana ya tsuguna, ya kama hannayena yana murzawa cikin salon da yake yaudara ta da shi. Ya ce, kada ki fara abin da ba halinki ba Halima. Tun jiya na lura shaiɗan yana yawo a cikin kanki. Idan kika biye masa zai sake aikata abin da zaki zo kina da na sani daga baya, alhalin baki da wata hujja akan haka. Ina aikin ina tuna maganganunsa da na kasa ba su fassara ɗaya har na kammala na zauna ina ba Sharifa dankalin da na soya. Al'amin kuma yana ci da kansa. Muna zaune ya shigo cikin kwalliyar da ta saka zuciyata bugawa. Zama ya ce na kawo masa abin karin. Na tafi na ɗauko na ajiye masa. Yana ce ina kallon sa, rabin hankalinsa duk yana kan wayarsa da ke kawo haske lokaci zuwa lokaci. Kuma zai ɗauka ya ‘yan da na da ne kafin ya ajiye ya ci gaba da cin abincin. Da zai fita ya ajiye min 5,000 ya ce yana bayar a siyo kaji, tunda akwai kayan miya cikin kayan da ya shigo da su da daddare. Na yi abinci na mutum uku zai turo a ɗauka. Makullin ɗakin sa ma nan ya bar min shi ya fita tare da su Al'amin. Ya ɗano su a mota kafin ya maido su ya wuce inda ban sani ba. Yana tsaka da shirya bayan na yi wanka kiran mama ya shigo wayata. Bayan mun gaisa ta ce, Halima wai me yake damun ki? Babu komai. Ko wani abin kika gani mama? Na ba ta amsa. Daga can ta sauke numfashi ta ce, babu komai kika zo kina rusa kuka jiya? Sannan har sanda Ma'azam ya kawo yaran nan ya ce kuka kike biki daina ba? Shin Halima a duniyan nan idan biki faɗa min damuwarki ba kina da wadda tafi ne ban sani ba? Sai na yi shiru kafin a sanye na ce wani abu ne. Amma kawai ki ci gaba da min addu'a mama. Na faɗa muryata na karyewa. Daga can ta ce kullum cikin miki addu'a nake Halima. Ban taɓa kai goshi na ƙasa na tashi ba tare da na nema miki taimakon Ubangiji a cikin lamuranki ba. Amma duk da haka ke ma sai kin miƙe tsaye ki riƙa yi wa kanki addu'a. Halima na san ki sare, kina da sakaci gurin addu'a. Kullum kuma ina daɗa tunatar da ke cewa rayuwa ba za ta taɓa daidaito maka ba, muddin ka ce za ka yi saka ka ba tare da kana saka Allah a komai naka ba. Nasiha ta shiga min, na yi shiru ina sauraron ta har ta gama muka yi sallama. Ina ajiye wayar kiran Bilal ya shigo, na amsa a taƙaice, ya ce min ki bar girkin nan kawai, yanzu za su wuce. Yana gama faɗa hakan kuma ya katse wayar. Na yi shiru ina kallon sikirin ɗin kamar zan hango waɗanda yake magana a kansu. La shakka na san su Jalila ne, amma kuma maganganunsa na ɗazun sun yi tasiri a ƙwaƙwalwata da har na ji nauyin da ƙirjina ya min ya sauka. Ko dai bai fito ƙarara ya faɗa min ita ɗin ba yadda nake zato ba ce a gurinsa. Amma abin da ya faɗa min na kar na aikata abin da zan zo ina da na sani daga baya, alhalin ba ni da hujja a kai, ya warware min duk wani ƙulli da nake buƙata amsa a kai. Duk da haka walwalata bata dawo gaba ɗaya ba. Haka ne wunin ranar.
Ko da wasa kuma ban ma kawo na koma asibiti gurin Hajja ba. Abinci matan da ya ce kar na yi na safe da su ban yi tunanin yin na rana ba. Shi ma kuma haka da ya dawo da yamma bai yi zancen ko an kai masa abinci ba. Har ranar Litinin tukuna da yamma ya ce idan aka yi sallah magarba mu shirya za mu je can gidan. Ashe an sallamo ta yau da rana. Na yi mamakin ganin motar rana a ƙofar gida sanda muka fito za mu tafi gidan Hajjan. A zato na ai ta su Jalilan ce kuma sun tafi da abarsu. Musamman da ban sake ganin ya zo da ita gidan batun wancan rana. Da kansa ya buɗe min gidan gaba na shiga na zauna. Ya zuba su Al'amin a baya. Mai gadin da ke jikin namu ya fito suka gaisa. Ina jin sa yana masa Allah ya sanya alkhairin motar. Ni dai ban ce masa komai ba. Har sai da muka hau titi sosai kafin ya kalle ni ya ce, ni ko bakin cikin kyautar da Allah ya min kike yi ne? Sai na juya na kalle shi cikin rashin fahimta. Ya wani taɓi baki ya ce, mota na siya. Har mutanen waje suna min Allah ya sanya alkhairi, amma ke kin yi kamar ma biki gani ba ko a jikinki. Dariya ma magana ta so ta bani. Da haka na yi murmushin da iyakasa leɓe na kafin na ce, ashe kana da kuɗin da zaka iya siyan mota. Au, da kallon matsiyaci kike min kenan? Ya faɗi yana kallo na. Sai na girgiza kai na ce ko kusa. Amma a yadda muke da kai ban yi zaton kana da halin da zaka siya ko da keke ba a yanzu, balle a je ga batun mota. Allah ya sanya alkhairi ya tsare daga sharrin ƙarfe. Halima kenan. Shi mallaka abin duniya ai zuciya ne ba wai arziki ba. Kuma su kuɗi ai ba sa magana. Kin san akwai masu arzikin da sai na kusa da su ne kawai zai ba da labarin alkhairin su. Akwai kuma kuɗin da duniya ta san su, amma kuɗin cizo ne. Ga su da baƙin ciki da hasada wani ya raɓe su har ya ci arzikin su. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da masu arzikin bayarwa. Ya sake faɗa. Na kalle shi kawai na yi murmushi na ce masha Allah, Allah ya ƙaro ire-irensu kuma ya ƙara yalwata arziki. Mu kuma Allah ya ƙara mana wadatar zuciya. Dama ai hannun da yake bayarwa baya taɓa rasawa. Sai ya ce idan ma magana kike faɗa min dama kika samu, ki faɗi sarranki yarinya lokacin ki ne. Kuma ita rayuwa ai kai fatan Allah ya haɗa ka da mutanen da zaka ci moriyarsu, ba waɗanda za su zame maka liability ba. Ni shi yasa kika ga duk wani mutum da zan yi mu'amala da shi, sai na duba ta ina zai iya taimako na a rayuwa. Dan ba zan ɓata lokacina da wanda ba shi da wata gudunmawa da zai iya ba rayuwata ba. Ba mu sake cewa komai ba har muka isa gidan Hajja. Can cikin kaina dai ina ta nanata magana da ya ce, shi duk wanda zai yi mu'amala da shi sai ya tabbatar akwai rawar da zai taka a rayuwarsa. Maganar Ma'azam ta zama gaskiya kenan, tun daga shi ya nanata hakan da bakinsa shi ma. Kenan shi baya burin ya taimaki wani, sai dai shi a koda yaushe a taimake shi. Ko da muka je babu ma wanda ya bi ta kaina, suna ta zancen mota da kuma hirarsu. A can na tsinci kamar dai Hafiz ne ya bashi motar. Idan ma ba kyauta ba, to rabin kyauta ya masa. Dan da alama ba wasu kuɗi ya bayar masu yawa ba aka bashi mota. Wadda idan har siyarta zai yi, Bilal ɗin dai da na sani bai isa ya riƙe irin ta ba. Ba mu jima sosai ba muka tafi. Abin Allah sai gashi har Rufaida ya kai mu, kuma muka shiga tare ya ce na ɗauki duk abin da muke so. Muka zauna a gurin muka yi ‘yan ciye-ciyenmu, muka yi hotuna kafin muka wuce gida. Kafin mu isa duk wani sauran kunci da ke cikin zuciyata ya bi sanyin yogurt da ice cream ɗin na ya zirare. Na ware na koma asalin Halimata muna ta raha har muka isa gida. Daren saɓanin dararen da suka gabace shi mun yi shi cikin walwala da farin ciki. A nan ɗakinsa na ɓangarensa muka kwanta bayan da muka gama shan soyayyarmu. Ban san ƙarfe nawa ya bar ɗakin ba, dan ni dai na farka ƙarfe 4 da 'yan mintoci na tarar baya nan. Da fara na ɗauka ma ko yana ban ɗaki ne, na zauna ina jiran ya fito na shiga. Jin shirin ya yi yawa ya sa na tashi na ƙwanƙwasa kafin na buɗe na ga babu kowa. Sai da na yi uzurina na fito kafin na fito falo, na tarar da shi kwance akan kujera yana bacci, waya kara a kunnensa. Mamaki ya kama ni. Wace waya ce haka cikin dare har kuma ya yi bacci a haka? Matsawa na yi kansa, na kai hannu na zare wayan na duba. Sai ya firgigide ya farka haɗi da fusge waya. Na ya baya saboda yadda ya taso kamar zai make ni. Ya shiga matsa ido kafin ya ɗan ƙaramin tsaki, ya kalle ni ya ce, na gaya miki ki daina min irin haka. Kar wata rana na kai miki dukan da zai ji miki ciwo. Na turo baki. Yana yawan gaya min baya son yadda nake masa idan yana bacci na ce zan gyara masa fulo ko na karɓi wani abu a hannunsa, ina razana shi. Tashi yayi ya wuce ɗaki na bi bayansa ina cewa to da wa kake waya a daren nan har bacci ya ɗauke ka baka sani ba. Na ce miki waya nake? Ko kin ji da kunnenki ina magana da wani? Ya faɗa bayan da ya kwanta akan gado. Na ya tsaye ina kallon sa. Ya yi ɗan ƙaramin tsaki bayan da ya tura waya ƙasan fulan da ya kwanta a kai kafin ya rufe ido alamar bacci zai koma. Amma dai ka san babu kyau a aje waya a ƙasan fulo ko? Na faɗa.
Ya saurin katse da cewa, "Dan Allah Halims, ki banni, bacci nake ji." Fita ne na je na duba Al'amin da Sharifa. Yana shiga tana farkawa, don dama dai lokacin farkawa ta kenan. Na haɗa mata shayi na bata, don na daina bata nono da daddare saboda ina so na yaye ta kafin a fara azumi. Sai da ta koma bacci kafin na sake musu addu'a. Jin an fara kiraye-kirayen sallah, sai kawai na ɗauro alwala don bacci ya bar idona. Yana tura ƙofar ɗakin Bilal, don dama ban rufe ta da kyau ba sanda na fita. Da sauri ya kife wayarsa. Duk da na riga na gan shi, amma ban ce komai ba. Na wuce na ɗauki hijabi na na fita na ja masa ƙofar. Sallah ne raka'a biyu kafin na ɗauki Ƙur'ani da tsakani da Allah na kwana biyu ban karanta shi ba. Ba dan bana karatun Ƙur'ani ba, a'a. Nakan yi tilawar surorin da na haddace ko na amfani da wayata, musamman idan zan tasa Al'amin karatu. Ni da kaina na ji nutsuwa sosai a ruhi da gangar jikina. Zillumin da ya cika min zuciya akan mai Bilal yake yi a waya da yake ɓoye min, ina fara karatun dai ya banni. Sai da aka kira sallah kafin ya fito ya wuce masallaci. Da ya dawo ina lura da yadda ya kame fuska. Ta yiwu ya yi zaton zan masa maganar waya, da kuma ya ji ban yi ba har na shirya Al'amin zan fita kai shi makaranta, ya ce bari zai kai shi. Suka fita har da Sharifa, kafin su dawo ne maza na yi wanka ne kwalliya. Bayan mun karya ya ce min ranar Alhamis zai tafi Abuja, kuma zai iya yin sati ɗaya zuwa kwana 10 a can. Anti Sa'a ba ta da lafiya. Ɗazu da muka yi waya da Hajja take gaya min har an kwantar da ita a asibiti jiya. Don haka Fadila za ta tafi can ta zauna da ita kafin ta samu sauƙi. Ya faɗi cikin fuskar jimami. Na ce, "Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Shi yasa bata zo duba Hajja ba ashe." Ya amsa da amin kafin ya ce, "Kin ga idan Fadila ta tafi gidan zai zama babu kowa sai Abubakar. Kuma ita Hajjin jikinta gashi ga yanda yake, kusan komai sai an taimaka mata saboda ciwon kafarta." Abin da zan magana kenan in ce to Hajja fa, idan Fadila ta tafi ai ita ma tana da buƙatar ta. Na faɗa. Ya goge hannunsa da tishu kafin ya ce, "Na gaya mata za ta dawo nan gidan ta zauna kafin Fadilan ta dawo." Ban ji komai dangane da zaman da ya ce Hajja za ta yi ba, duk da na san ba jituwa muke da ita ba. Amma kuma abin da yake so ne kuma wanda zai faranta masa. Ne kuma burina a koda yaushe kenan. Har ya fita ya kira ni a waya ya ce wai na shirya gashi nan dawowa za mu fita tare. Na ce masa Al'amin fa, kar lokacin tashin su yayi bana nan. Sai ya ce ai ba jimawa za mu ba. Don haka ne maza na canza kayana na shirya Sharifa. Ina jin hon ɗin mota na fita. Rai na fes na kame a gaban mota ina jin wani farin ciki na ratsa ni. Na daɗe ina haikaito irin hakan ne da Bilal ɗina mu riƙa zagaye gari a mota. Na san duk inda muka gilma sai an kalle mu an kuma yaba da dacewar mu. Don sau tari na sha yin yunƙurin yi wa Abu magana akan ya siya min mota sai kuma na kasa. To gashi lokaci ya yi, ya mallaka da kuɗin sama. Murmushi na ina kallon yadda yake murza stiyarin, ya yi irin zaman nan na 'yan birni. Sai ya ƙara kyau haɗi da kwarjini a idona. Na ƙara rungume Sharifa da ta fara bacci kafin na karya da murya na ce, "To yanzu yaushe za ka fara koya min mota?" Iye kamar bai ji ni ba, har sai da na sake maimaitawa. Kafin yi min gajeren kallo haɗi da murmushi ya ce, "Ke da kika tashi gidanku cike da motoci, har kiya ce baki iya tuƙi ba?" Idan da na iya ai tuntuni za ka sani. Na ba shi amsa ina kallonsa. Sai ya ɗan taɓe baki ya ce, "Shi yasa ba a haɗo miki da mota ba a gara kenan, ko a siya miki daga baya." Yadda ya magana ya sa na shiru ba tare da na sake cewa komai ba, dan kada hirar ta canza akala zuwa abin da zai haddasa mana ɓacin rai. Ban sake cewa komai ba shi ma haka har muka isa unguwar su Anti Labiba. Sai da muka gota gidanta kafin murnar da na fara yi ta koma ciki. Dan na ɗauka ba zata zai min yau dai mu je gidanta ni da shi. Layin da ya koma bayan sa ya shiga, na kalle shi na ce, "Na ɗauka gidan Anti Labiba za mu je." Ba tare da ya kalle ni ba yana ƙoƙarin tsaye da mota a ƙofar wani gida madaidaici na masu rufin asiri ya ce, "Ai sai ki sauke." Ban fita daga motar ba bayan ya sauka sai da ya min magana. Dan ban san ina muka zo ba balle in garajen fita. Yana tsaye ina ƙarewa layin kallo, duk gidajen gurin ƙananu ne na masu ƙaramin ƙarfi ba kamar can kan layin su Anti Labiba ba. Ƙofar wani gida mai ɗan dama-dama akan sauran ya nufa na rufa masa baya. Ya jera salama sau biyu kafin daga ciki aka amsa tare da bada izinin shiga. Sannan ya shiga na bi shi a baya ina ƙarewa gidan kallo. Ƙaramin gida ne, don gaba ɗaya ɗakuna uku ne a ciki, falle-falle. Sai ban ɗaki da kicin duka a tsakar gida da rijiya. Amma tun daga waje za ka yaba tsaftar mazauna cikinsa, domin hatta kwatarsa tsaf take an yashe ta. Haka tsakar gidan da ya sha fasashen tiles, tsaf yake babu ko tsinke.
Banda tabarma da wata mai matsakaicin jiki take zaune sanye da hijabi tana jan carbi da alama sallar walha ta idar. Cikin fara'a ta shiga mana maraba. Na zauna a gefen tabarma, Bilal kuma ya ja kujera ya tsuguna da ke gefenta ya zauna yana sinne kai kamar wanda yake a gaban surukai. Sannunku da zuwa, ta sake nanata a cikin fara'a. Na gaishe ta ta amsa tana jan Sharifa amma ta ƙi zuwa. Bilal ma ya gaishe ta haɗi da tambaya ta ya ƙarin haƙuri. Hakan ya sa ni ma na bi bakinsa na gaisuwar duk da bani da masaniyan mace ce ko namiji ma wanda ya rasu. Tashi ta ta kawo mana ruwan fiyo wata da biskit ta ba Sharifa. Bayan ta zauna ta ce amma bata san da zuwanka ba ko? Don bata yi min zancen ba. Kuma yanzu nan ba su jima da fita ba. Jiya na yi ƙirji na ya buga ras. Na ɗaga kai na kalli Bilal da cikin sa'a muka haɗa ido don shi ma ni yake kallo. Kafin ya ɗauke idanunsa ya bata amsa da cewa eh, ban gaya mata zan zo ba gaskiya. Mun yi wata nan haka ne na ce bari mu ƙara so Halima taimako gaisuwa. Allah sarki, ai kuwa mun gode, Allah ya bada lada. Ta faɗa ya amsa da amin. Ni dai ina sauraron su cikin kaina kuma ina ƙoƙarin tantance wace ce itan da suke magana a kai.
To daga ina kuma wannan? Dan na tabbatar ba Jalila ba ce. Halima kina ruwa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.